Masu kalmar sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wani sabon shirin namu da ke leƙawa masana'antar Kannywood domin kawo muku abubuwan da ka faruwa da jarumai. A cikin wannan shirin namu da yake kawo muku abubuwan da ke faruwa da jaruman masana'antar ta Kannywood, shine shirin da muka yi wa laƙabi da "Daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood". Shirin da ya ƙunshi nishaɗin jarumai da kuma daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood, yadda suke shirya fina-finai kamar isowa gare ku, da kuma irin rayuwar da jaruman ke gudanarwa a bayan fagen rayuwarsu. A yau shirin namu na yau zai kawo muku nishaɗin jaruma Fati Washa, inda za mu sanya muku wani faifan bidiyo na jaruma wanda ta ziyarci ɗaya daga cikin ƙasashen Turai domin yawon shaƙatawa. Wannan faifan bidiyo da za mu sanya muku shine faifan bidiyon da jama'a aka yi ta cece kuce a kansa na cewa jaruma Fati Washa na ɗaya daga cikin jaruman da suke more arzikinsu domin yawan shiga ƙasashen Turai da take yi domin shaƙatawa. Wasu kuma ke cewa yawan shiga ƙasashen Turai da kuma yawan shaƙatawa ba na 'ya mace ba ne ba, inda wasu kuma ke ganin cewar ai ba laifi ba ne ba. Kada na cika ku da surutu, bari na sanya muku wannan faifan bidiyo domin kashe kwarkwata idonku, domin ku ga wannan faifan bidiyo na jaruma Fati Washa a ƙasar waje, inda wasu ke cewa Ingila ne, wasu kuma ke cewa ƙasar Faransa ce. Jaruma Fati Washa kenan kamar yadda kuke gani a cikin wani ƙaramin jirgin ruwa wanda ake hawansa domin shaƙatawa. Jaruma Fati Washa na daga cikin manyan jarumai a masana'antar Kannywood waɗanda ake yawan ganin su a ƙasashen ƙetare, ƙasashen Turawa. Ziyarar ƙasashen Turawa da jaruman ke yi, wanda kamar yadda kuke gani jaruma Fati Washa ta garzaya ƙasar Ingila, duk da cewa wasu sun ce ƙasar Faransa ce, domin ko a can baya ma jarumar an sha ganin ta a ƙasar Faransa. Jaruman na zuwa ƙasashen Turawan ne domin kawai yawon buɗe ido wanda ake kiransa da yawon shaƙatawa. Domin wannan ma ba shine karon farko da aka ga jaruma Fati Washa a ƙasashen ƙetare, Ingila ko Faransa ba. Sai dai jarumar na shan suka a wasu ɓangarorin mutane, a inda wasu kuma suke ganin cewar ai ba laifi ba ne ba idan mutum ya biya kuɗinsa ya tafi ƙasashen ƙetare domin shaƙatawa. Inda wasu ke ganin cewar a yadda jarumar take a yanzu, kamata ya yi a ce ta kasance ne a gidan mijinta maimakon fita ƙasashen ƙetare yawon buɗe ido. Sai da wasu mutanen kuma sun yi wa jaruma Fati Washa uzuri kasancewar ta jaruma, domin an saba ganin jarumai a ƙasashe na duniya sassa daban-daban ba sa aure da wuri. To menene ra'ayinku akan fita ƙasashen waje da jarumai ke yi domin shaƙatawa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment section. Kada kuma ku manta ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Hasken Afirka domin ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa da jaruman masana'antar Kannywood na daga bayan fagen rayuwarsu da kuma daga bayan fagen shirye-shiryen fina-finai da kuma nishaɗin jaruman. Kada kuma ku manta da ci gaba da bibiyar mu a wannan shafi namu na Facebook mai suna Aminu Shafi'u. Kada kuma ku manta da in kun je YouTube channel ɗinmu ku danna mana subscribing, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi kuma mana comment. Domin ta hakan ne kawai za ku riƙa samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode da ci gaba da kuke da kasancewa da mu, mu ma za mu ci gaba da kasancewa.